Na son wannan shinkafa, wannan shinkafa karɓarta walaƙanci ne, karɓarta tozarta kai ne, karɓarta talauci ne, karɓarta wani sha'ani ne na siyasa wanda duk shekara ake bawa mutane. Saboda haka, girma ɗan majalisar Haɗeja Auyo Kafin Hausa, a matsayinka na mai gidana, ni ma wannan shinkafar ba na son ta, kuma ba na son mai kama da ita.
Kamar yadda yake kirarin cewar abu ne da ake yin sa sai shekara shekara, ba gaskiya ya faɗa ba. Abin da na sani, a cikin wannan shekarar akwai mutumin da ya kawo amininsa ne, abokinsa ne da suke harkar nan ta midiya, zai yi auren 'ya'yansa, ya zo ya samu honorable ya mar magana, wanda shi aka tura wa kuɗi a akawun ɗinsa ₦500,000 ya je ya sayi gadon auren 'yar ɗan abokinsa. Ɗan majalisa ya taimaka da hannuna, ni na sani, shi ya sani da yake maganar. A kwana-kwanan nan ko wata 2 ba a yi ba, ɗan majalisar tarayya ya ba shi kuɗi ₦100,000 saboda yana cikin wani yanayi. Da hannuna ɗan majalisar tarayya ba a fi wata 3 ba ya tallafa masa da shinkafa 50 kg don ya rage matsala.
Amma shi kaɗai ne ɗan majalisar ya baiwa ko kuma dai duka al'ummar mazaɓar?
A'a, ba shi shi kaɗai aka bawa ba, a kamar in ka ɗauka mazaɓin nan nasa guda uku, Haɗeja, Auyo, Kafin Hausa, mun bawa shugabannin jam'iyya da aka zaɓa sabi na lokal
Amma shi a wannan bidiyo nashi yana maganan talakawa ne, cewa an ci amanan talakawa, ba batun 'yan siyasa yake ba, kamar yana nufin ba kwa taimakawa talakawa sai irin wannan lokaci shekara-shekara idan ta zagayo.
Ɗan jarida, bari ka jin sanar da kai, wannan maganar da yake faɗa ba gaskiya yake faɗa ba.
A ni suna na Lamara Sula Gunya Haɗeja, wanda nake ƙaramar hukumar Haɗeja, jihar Jigawa, wanda nake ƙaramar hukumar Haɗeja.
An ga hoton bidiyon ka yana yawo a kafafen sada zumunta ɗauke da buhun shinkafa a kanka, kana cewa ba kwa son wannan shinkafa da ɗan majalisa mai wakiltar Haɗeja Kafin Hausa a Auyo ya baku. Wani ƙarin bayani za ka yi mana kan wannan bidiyon naka?
Wannan abun mutumin da ya san siyasa kuma ya san sabgar arziki ai ba bakon abu ba ne. Duk wanda ya san tarihin siyasa ta ya san ni ba bakon abu ba ne a waje na. Ba yanda za a yi mu zaɓe ka shekara 4 babu wani motsin komai, sai da azumi za ka ɗauko buhun shinkafa ka ba mu ko taliya. Ni ina ganin wannan kan cewa duk mutumin da yake midiya ma ko yake mu'amala ta siyasa, idan ya karɓo irin wannan kayan, ina ganin ci baya ne a wajen matasa. Domin har yanzu kan yana wayewa, mu wayar da matasa su gane menene ma'anan ma siyasa. Ta yaya za ka zo ka zaɓi mutum ka masa wahala, ba wani project da za ka je ka nuna ƙwaya ɗaya, sai yau kawai ka zo ka samu buhun shinkafa ɗaya mai kwano 9, kuma ka ce wai na je na ci a gidana. Ni fa manomi ne, ɗan kasuwa ne ni, ɗan siyasa ne ni, na san darajar kaina. Saboda haka wannan shinkafa babu maganin abin da za ta mu. Idan matasan mu ba su waye sun gane kan cewa suna mayar wa 'yan siyasa irin wannan kayan ba, 'yan siyasa sun yi ta wahalar da mu mana.
Wani ya ji zai ce kawai dai ka je neman wani abu ne baka samu ba a wurin su, shine ka fito kana ƙoƙarin bata su, ko ma an ɗauki hayanka ne saboda ka bata su.
To kana ji na, idan mutum ya san tsakanina da shi wanda na yi abin a kansa, ni ba mu yi faɗa da shi ba, kuma a fira ta za ka ji ina cewa mai gidana. Saboda haka shi yasa in ce wannan ba bakon abu ba ne a waje. Ka fahimce ni, idan buƙata ta ce bata biya ba, ni yanzu Allah ya banna haka alhamdulillah. Domin ina da gida na wani kaina, ina noma na, ina da ƴaƴana, ina da matata, ni babu abin da zan ce wa Allah, ina da abin hawa na, wallahi Allah ya banna haka ban ƙara gaba ba.
To idan kana magana cewa kayi ne don jama'ar mazaɓa da suka zaɓe shi, ina laifin ka tattara manyan mutane dattawa ka ba da shawarar cewa a je a same shi a tunatar da shi cewa ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi, ba wai ka fito a kafafen sada zumunta kana watsawa ba.
Malam, magana da nake faɗa ma, wannan rigimar ta kai wata 3, kowa ya san daman na furta na ce zan yi abin da ba a tunani. Wannan abin ya kai wata 3 saboda mun meka kudiri akan a mana wani aiki ba a mana ba. Dan me dalili? Ruwa yana damu mu, kwalbati ya fashe yana damu mu, bai fi kilomita 1 ba ka zo ka gyara mana, ka mana ciko, ka mana drainage, ba za ka mana ba, sai kuma shinkafa ƙwaya ɗaya kuma ni kaɗai za a bawa. Ni ban san kaina ba sai in karɓa, ina talakawa na? Ni ma da kake gani fa ba wai talakan talakauci ba ne, ni ma ina da arzikin da nake ba da shi. Saboda haka ina ganin kan cewa matasan mu su waye, su sake maida wa 'yan siyasa. Kuma ina tafa da wani kuɗi ma da wani ɗan siyasa ya ba da a kawo.
In da ya shigo hannuna shi ma za a dawo mata kayansa, mun daina karɓa.
To amma wani zai ce bayan ka karɓo shinkafan nan ne ka zo kana ta waɗannan ƙorafe-ƙorafe, idan dai wannan shinkafa ba ta da amfani a wurinka, me yasa ka je ka karɓe ta har ka zo kai bidiyo kake nuna wa duniya cewa ba ka son shinkafa, ba ka son shinkafa?
Dole na kafa hujja. Shinkafa ce mai hoton ɗan siyasar a jiki. Idan baka kafa hujja ba ka zo kake faɗa, wani mai baki da ɗoyi sai ya zo ya ƙaryata ka. Amma lokacin da ka karɓa sai ka zo ka tallata ga abin da yake faruwa, sai ka je ka maida musu kayan su. Kai ko baka maida musu ba ma suna da tsaurin idon da za su ce ma ka zo ka kawo musu kayan su. Wannan yan kwamiti din su za su zo su karɓi kayan su. Haka kuma da aka wannan abin yan kwamiti din su suka zo suka karɓi kayan su.
To muna godiya.
Gamara Suleiman Goni Hadeja, jihar Jigawa.
So muna godiya.
Na gode.
Sunana Magaji Abdullahi, tsohon sakataren karamar hukumar Auyo kuma mai taimakawa ɗan majalisar tarayya da yake wakiltar Hadeja Auyo Kafin Hausa a majalisar tarayya. Abin da siyasa ta kawa yanzu babu halacci, babu amana a cikinta. Kamar yadda yake kirarin cewar abu ne da ake yinsa sai shekara-shekara, ba gaskiya ya faɗa ba. Abin da na sani a cikin wannan shekarar akwai mutumin da ya kawo amininsa ne, abokinsa ne da suke harkar nan ta midiya, zai yi auren 'ya'yansa, ya zo ya samu honorable ya mar magana, wanda shi aka tura wa kuɗi a akawun ɗinsa ₦500,000 ya je ya sayi gadon auren 'yar ɗan abokinsa. Ɗan majalisa ya taimaka. Da hannuna ni na sani, shi ya sani da yake maganar. A kwana-kwanan nan ko wata biyu ba a yi ba, ɗan majalisar tarayya ya ba shi kuɗi ₦100,000 saboda yana cikin wani yanayi. Da hannuna ɗan majalisar tarayya ba a fi wata 3 ba ya tallafa masa da shinkafa 50 kg don ya rage matsala. So kaga in yana maganar cewar wai ba a yin wannan abun sai shekara-shekara.
Amma shi kaɗai ne ɗan majalisar ya baiwa ko kuma dai duka al'ummar mazaɓar?
A'a, ba shi kaɗai aka bawa ba, a kamar in ka ɗauka mazaɓin nan nasa guda uku, Haɗeja, Auyo, Kafin Hausa, mun bawa shugabannin jam'iyya da aka zaɓa sabi na lokal
Amma shi a wannan bidiyo nashi yana maganan talakawa ne, cewa an ci amanan talakawa, ba batun 'yan siyasa yake ba. Kamar yana nufin ba kwa taimakawa talakawa sai irin wannan lokaci shekara-shekara idan ta zagayo.
Ɗan jarida, bari ka jin sanar da kai, wannan maganar da yake faɗa ba gaskiya yake faɗa ba. Yanzu haka wannan maganar da kake ba wai mutanen da suke shugabannin jam'iyya ba. Talakawan ƙaramar hukumar Haɗeja da Auyo da Kafin Hausa, yanzu haka tun safe, tun ƙarfe 6 na safe nake rabon shinkafa. Kuma shinkafan nan da muke bayarwa 50 kg ce da 25 kg muke bawa bayan mun bawa shugabanni, zaɓaɓɓun shugabannin jam'iyyar APC na wannan ƙananan hukumomi guda uku. Yanzu haka mun ba da ga talakawa, ɗaiɗaikun mutane talakawa a ƙaramar hukumar Haɗeja, mun ɗauki mutum 245 mun ba su shinkafa. Mun ɗauki mutum 240.
Amma irin wannan abu sau nawa kuke yi a shekara?
Ai kusan duk lokacin da wani lokaci izo, irin musamman lokacin sallah, muna taimakawa mutane. Za ka ga yanzu misali wata ne na ibada, muke taimakawa mutane da abin da za su ci, muke koyi da mai girma gwamnan jihar Jigawa yadda yake ba da abincin azumi na buɗe baki. Mu ma ɗan majalisar mu yayi koyi da abin da mai girma gwamnan jihar Jigawa yake yi, yake taimakawa talakawa. Yanzu ma nan da kwana 3 ko 4 za mu sake zuwa da wani kaɓakin alherin domin mutane su yi sallah cikin kwanciyar hankali da salama. Za mu sake ba da wasu abubuwa.
To amma ku abin da suke korafi shine cewa idan ba abu ne taso irin wannan ba, sai ku bar talakawa cikin kangi, cikin talauci, cikin yunwa, sai kusan lokacin siyasa ne kuke zuwa ku zo kuna rarraba musu kayayyaki haka.
Ɗan jarida, bari ka ji in faɗa maka wani abun da ba in kudu talakawan da suke muke wadda ɗan majalisar mu yake wakilta ƙananan hukumomin Haɗeja, Auyo, Kafin Hausa, zan iya maka rantsuwa da Allah duk arewacin Najeriya ba ɗan majalisar da yake da freedom talakawa su zo su ganshi su yi abin da suka ga dama a gurinsa irin Honorable Usman Ibrahim Auyo Kamfani. Domin idan ka zo kai kanka idan ya zo, domin shi duk talakan da yake karamar hukumar Haɗeja, Auyo, Kafin Hausa ya san kamfani baya gudun al'ummarsa, kullum yana cikin al'ummarsa. Ba na jin akwai wani ɗan majalisar tarayya a jihar Jigawa ko a arewacin Najeriya da yake ziyartar mazaɓarsa fiye da Usman Ibrahim Auyo Kamfani.
Ba wai kazafi ba ne, wannan abu ne da muke da tabbaci a kansa, wadda in ka zo a matsayinka na ɗan jarida ka zo ka ce za ka yi hira da mutane, za su tabbatar maka abin da nake faɗa gaskiya ne, ba wai kazafi muke ko don muna goyon bayansa ba ne.
DW Hausa, Hausa, Hausa.